A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana dai Malam Abubakar Mai Godiya, wanda kuka fi sani da Dr. Mai Godiya. To a yau insha Allahu rabbi za ku ji mu da ci gaba daga inda muka tsaya akan wayar da kai akan larurori da kuma cututtuka da suke damun al'umma na yau da kullum. So a yau insha Allahu rabbi, da izinin Allah, za mu tattauna akan wata matsala da take damun mutane. Za mu warware zare da abawa akan wannan matsalar, domin wannan matsalar ta zamto wa mutane abu mai rikitarwa. Abin da muke so mu bayani a kan shi, bambancin depression, ma'ana ciwo na damuwa, da kuma junnu, domin wannan abubuwa ne masu kamanceceniya. Yawanci za a samu masu depression, a je a samu ma'abota masu magunguna su ta cewa a junnu ne ko kuma so. Abu guda uku suna da kamanceceniya da juna, amma kawai only masana su kaɗai ke iya tantance su, wayannan abubuwa guda uku zuwa huɗu. Farko akwai depression kanshi, sannan akwai anxiety, sannan akwai abin da suke kira paranoid personality disorder, ma'ana shi kuma wannan ciwo ciwo ne na rashin yadda. Ma'ana akwai ciwon damuwa, akwai ciwo na rashin yadda, wanda suke kira PPD kenan, shine paranoid personality disorder kenan. Sannan akwai anxiety, ciwo na ƙosawa. Sannan sai na ƙarshen su da nake so in kawo, ina so in dunkula abun, duk da abu guda biyu mun yi maganan su ɗaya bayan ɗaya zuwa uku, tun daga maganan depression, maganan anxiety, maganan shi kan shi jinnu. Mun yi bayanai yadda za a iya gane shi, domin waɗannan abubuwan suna da rikitarwa. Duka kusan matsala ce da ake samunta a ƙwaƙwalwa da zuciya. So wannan ƙorafe-ƙorafe da muka yi ta samu, muka ga cewa yau bari mu wayar da kai. Mutum idan yana da ciwon depression ko damuwa ko anxiety ko PPD da ake kira paranoid disorder, ya fahimci ainihin ga wannan shine matsalarsa. So wannan ciwoyin suna da alaƙa da ciwon shafar aljanu, suna da kama da ita. To da haka muke so don Allah waɗanda suke ba mutane magani, don Allah su mai da hankali domin fahimtar mutum, larurar mutum, domin kada gudun faɗawa halaka. Mecece halakar? Shine yin magani daban, cuta daban. Baka fahimci abu ba, kawai sai ka ce a'a kaza ne, kawai ka ɗauko, sai ka ga jikin mutum, jikin mara lafiya ya rikice. To kai kuma mara lafiya, ina so ka saurari wannan da kyau. Idan kana fama da ɗaya daga cikin ciwon nan, ko kana tunanin akwai aljani tattare da kai, to ga yau abin da idan har akwai shi, za ka gane akwai aljanu, sai ka je ka yi maganin aljani. Idan kuma babu, a'a, in kana maganin asibiti ne, to kai magani ko kuma wasu magunguna da kake yi domin samun waraka. So lallai ciwon damuwa ciwo ne da yake zuwa, Allah yake kawo mutum shi, wani kuma yana da sanani. Akwai wani zai shiga damuwa idan wani abu ya faru da shi, ko na tsoratarwa, ko wani ɗan uwansa ya mutu, ko ciwon wani, a ya rasa kuɗi ne, ya rasa wani abu. To akwai wanda suke samu ba tare da ɗaya daga cikin ba, kuma sai a je ba a sani ba, a yi ta magungunan aljani, ba aljani ba ne. Idan har aljani ne za ka gane, ko sihiru da ake magana, to ga alamomin da zan faɗa muku. Idan har akwai su, kaɗa'an za ka iya yadda cewa akwai sihiru, ko da mai magani ya gaya ma ba. Ya gaya ma ba wai sai an je ku ce ko sai an duba muku ne kaɗai za a iya tantance aljani ko wani abu. A'a, kai da kanka za ka gane kana da aljani bisa wa'annan alamomin. Idan kana fama da wannan ciwon, kana tunani kana da aljanu, to ga alamomin da za ka ji. Idan har na farko kana mafarki kullum na abun tsoro, gashi nan an biyo ka, gashi nan abubuwa da muka faɗo, dukkanin alamomi na junnu, ka bibi bidiyon mu da muka yi magana akan matsalolin jinnu. Mun yi bidiyo sama da 40 ko 50 akan Matsala ta jinnu, kafin mu shiga wani ɓangaren. To ka bibiye su da kyau, alamomi da muka faɗa, kuma jinnun ma wane iri ne? A'a, jinnul makbira ne, a'a, jinnu na mayu ne, a'a, duka dai duk wasu alamomin jinnul ashik ne ko ashika da sauransu. Idan har kana da aljanu, akwai mafarkai da zaka dinga yi na tsoro ko da yaushe, ko da yaushe, ko kuma a zo a danne ka, ko kuma dukkanin alamomi. A'a, in mace ce, ta dinga ganin namiji ya zo yana saduwa da ita, kuma ba wai na rashin aure ba. Akwai wanda za ta dinga mafarkin saduwa, wannan kuma shi ma daban. A'a, in na junnu ne, kullum zai zo mata, wata ma har ta fi jin daɗi, gashi tana da miji amma tana mafarkin wannan saduwan. To junnul ashik ne yake damunta, alaman junnul ashik ne. Haka da faduwan gaba da yawan firgici, ko ana bacci a zabura, ko ka yi mummunan mafarki, ko an dake ka, duka da sauransu. To in kana fama ɗaya daga cikin wa'ancan ciwowukan, kaga wa'annan mafarkan, to larurar ka akwai junnu a ciki, zaka iya yin maganin junnu kai tsaye. Idan kuma babu ɗaya daga ciki, kawai wannan larurar ce, to ɗan uwa, ina mai baka shawara ka je ka yi maganin wannan matsalar da take damunka, kar ka je ka faɗa maganin jinnu ko sihiru. Haka idan kuma sihiru ne, ya danganta, shi matsalarsa tana da faɗi saboda abu ne mai rikitarwa, za ka iya faɗa zargi, kuma zato zunubi ne ko da ya kasance gaskiya, har sai a wasu abubuwa sun bayyana na sihirun. Duk da shi ma akwai alamominsa, mafi aksari wanda kuke takun tsaka da su, ka dinga ganin suna biyo ka, shi ma ko wani abu ya cakale ka, ko amma wani abu, duka yana daga cikin alamomin junna, amma kai tsaye ba a faɗansu saboda abubuwa ne har sai an tattauna da kai domin a san cewa junnu ne. So a ƙarƙashin haka akwai abin da nake so kaɗan in ɗan yi tsokaci a cikin waɗannan abu guda uku da muka lissafo, da depression da anxiety. Anxiety mun gaya muku kosawa, kamar masu yawan tsoro da sauransu, duka suna samun ciwo na anxiety. Shi ma yana kama da depression, suna da kusan alamomi ɗaya, amma duka suna da bambanci a wajen ma'abota ilimi akan abun. To yau abin da nake so in yi magana wanda ya yi kama da matsala ta aljanu, in ɗan buɗe bayani, duk da zan yi bayani shi kaɗai, amma a cikin bidiyon nan a taƙaice zan ɗan buɗe wani abu kaɗan. Shine abin da ake kira paranoid personality disorder, wanda Turawa suke kiran shi abbreviation PPD kenan ɓangaren likitoci. Paranoid personality disorder ciwo ne na rashin yadda. Shi kuma mai wannan ciwon ba zai taɓa yadda da kowa ba. Mafi aksari masu depression suna samuwa da wannan ciwon PPD. Ciwo ne na rashin yadda, ciwo ne na jin kaman wasuwasi. Ba wasuwasi ba ne, amma za ka ji ana ma magana, za ka ga kowa ya rena ka, za ka iya jin kowa yana baƙin ciki da kai, za ka iya jin dukkanin har matanka ma tana ma asiri, ai kowa na ma asiri. To wannan idan har akwai wannan, ba wai junnu ba ne, shi ne paranoid personality disorder wanda ake kiran shi da PPD. Idan har akwai, kaga wannan ciwo ya yi kama da me ciwon aljanu, saboda za ka ringa kana zaune kawai za ka ringa jin kama ana maganarka, zuciyarka za ta dinga raya maka. Masu depression suna samun wannan matsala. Ita ma wannan matsalar tana da faɗi, tana da yawa, amma insha Allah ku ci gaba da bibiyan wannan channel na Mai Godiya Online TV. Bidiyo na gaba za mu yi magana akan menene paranoid personality disorder, ya aka yi yake faruwa da mutum, sannan menene sabubansa, sannan da yadda za ku yi ku magance shi. A kar ku manta, waɗanda suke fama da depression, mun buɗe layi na cewa na psychotherapy da za a tattauna da su. Muna yin psychotherapy duk inda kake a faɗin duniya, za mu baka awanni da za mu dinga magana da kai domin warkar da wannan larura insha Allah. Domin masu depression suna buƙatan tattaunawa da kusanci da kuma ba da shawarwari domin trenantar da kuma ɗauke musu wannan damuwa da yake tare da su. To don Allah kada ku je ku yi magani cuta daban, ku yi ta kiran malam, mun yi magani, mun yi magani, ba ku warke ba. Sannan ina ba da shawara ga 'yan uwana masu magani, don girman Allah, idan aka zo mana da irin wannan matsalan, mu ba da lokaci mu tattauna da mutum domin mu fahimci menene. Idan ba ka da sani a kai, Ka ce ma mutum baka san shi ba, ko kuma za ka haɗa shi da wanda ya fi ka sani, ko ka nemi sani a kai, domin me an ce fas'alu ahla zikir in kuntum la ta'lamun, ku tambayi ma'abota sani in kun kasance ba ku sani ba. Ma'ana a kome akwai ahlu zikir, ko menene za a samu ma'abuta sani a cikinsa. Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mana, ya yayi mana kurakuranmu. ‘Yan uwa, ku ci gaba da haƙuri, muna ganin tambayoyinku akan wannan bayanan da muke yadda halittar ɗan adam yake a cikin mahaifiyarsa yana nan tafi insha Allahu. Muna muku albishirin ne za ku ga yadda ɗanku ya kasance a sati na 4 da yanayin canzawa yadda Allah yake ƙaga halittarsa cikin hikimarsa. Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya bamu lada. Masu fama da larurori kuma, duk inda kuke a faɗin duniya, insha Allahu a shirye muke za mu aika muku magungunan kuma ya same ku duk inda yake, kuma cikin rahusa insha Allahu da rangwame. Idan da wata alfarma da zaka nema a wajenmu na magani, ko kana cikin wani hali na neman taimako akan cuta da take damunka, to karka ce ba za ka abin nan ba, kai magana, za mu taimaka maka tun daga abin da muka bada na ƙarfinmu da jikinmu da abin da muke da shi da dukkanin yadda za mu iya taimakon al'umma. Burinmu dai ranar gobe wannan aiki da muka ɗauka Allah ya dawwamar da mu, kuma ko da mun mutu ya wanzu ya ci gaba da tafiya. Muna sa ran insha Allahu rabbi Allah zai taso da wasu suma da za su ɗora daga inda muka tsaya, ko da mu babu mu a bayan ƙasa. Allah Ubangiji ya ba mu lada kuma ya sanya mana shi a mizani, da ni da ku masu sauraro, kuma ku yi ƙoƙarin taya ni sharing ɗin wannan aiki na alkhairi domin wasu su amfana. Muna duba amfanin da zai yi dalilin wannan aiki kamar yadda muka yi ta bayanai a baya insha Allah. Jama'a, assalamu.